Na halin da kanta tsakaninta da mijinta Sayyidina Ausu dan Samitu. Ita kuma ita ce Haulatu ya Tha'alabatu, wadda wato ya zama ta sami mijinta ya mata zihari, ya sifanta ta da bayan mahaifiyarsa. Shine mutum ya ce da wato matarsa, ya ce ita ta zama kamar daidai da mahaifiyarsa. To wannan zihari ne, suna wannan abin a zamanin jahiliya. To idan mutum ya yi wannan, to shi ake ce masa zihari. To shine ta kawo ƙara ta cewa ga abin da ya faru tsakaninta da mijinta, kuma idan ta bar 'ya'yan nan ta ce ta tattara su ita ta riƙe su, ba ta da iko, 'ya'yan za su tozarta, ba ta da iko. In kuma ta bashi ya kwashe 'ya'yan, to za su wulaƙanta, tana ganin ba zai iya kula da cinsu da shansu da tarbiyyarsu ba. To shine ta kawo ƙara zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake cewa ya ji wannan abin da ta zo take faɗa masa da abin da manzon Allah yake gaya mata.
والله يسمع تحاوركما.
Allah yana jin wannan ashe shi ne ya taku.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da halin bayinsa.
الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Duk waɗanda suke zihari ga matayensu, mazajen da suke kwatanta matansu da iyayensu mata, Allah ya ce to matan nan nasu ba fa iyayensu ne mata ba.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Ba wasu ne iyayensu ba sai matayen da suka haife su, amma matayensu ko sun shekara suna cewa suna daidai da bayan mahaifiyarsu, to ba haka abin yake ba.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Wallahi su suna faɗan abin da yake abin ƙi na daga zance, kuma ƙarya ne wannan abin da suke yi na zihari.
وإن الله لعفو غفور.
Amma wallahi Allah mai gafara ne ga wanda ya zihari, wanda ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa. Allah mai gafara ne gare shi in yayi kafara.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Duk waɗanda suke yin wato zihari suke kwatanta matansu da iyayensu mata, to wato abin da yake na kafara su shine su yanta bawa wanda ya imani da Allah, ko wato kafin su kusanci junansu. Idan mutum ya zihari, to ba shi da ikon da zai sake kusanta wannan mata tasa wanda ya zihari da ita har sai ya je ya yanta bawa. To a nan Allah subhanahu wataala sai ya ce fata hariru raqabatin, kawai abin da ya faɗa kenan. A wani gurin kuma ya ce tahriru raqabatin mu'minatin, amma nan sai ya ce tahriru raqabatin, sai mutum ya yanta bawa. To a bisa wannan maganar, wato wanda aka yanta ɗin nan ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, shikenan an yi kafara ta zihari. To a nan sai mai fasara sai ce da mu wato mu'minatin hamlan ilmu dalili al muqayyadi. Akwai inda Allah ya ce idan mutum yayi abin da irin wannan laifin idan aka yi shi za a yanta bawa, sai ce tahriru raqabatin mu'minatin. To nan kuma sai ce raqabatin kawai, bai ce mu'mina ba. Nan sai aka bar abin a sake babu kaidi, amma akwai inda kuma an kayyade. To sai ka ɗauko wancan taƙaidin da ba a yi ba a nan, sai ka ɗauko sai ka sashi a nan, fata hariru raqabatin mu'minatin. Idan dai wato kafara ce mutum zai ta zihari, to ya yanta bawa, in yi yanta bawa kafiri ba haka aka so ba, sai dai yanta bawa mumini mai imani da Allah. In mace ce to mumina, in namiji ne mumini, in dai kafara zihari ce. Eh, amma a wata kafara kuma ko da ba mai imanin ba, in dai ba a nan ɓangaren ba ne, in mutum ya yanta bawa din yayi, ko namiji ko mace. Amma in dai zihari ne to sai musulma ko musulmi.
ذلكم توعظون به.
Wannan ne ake wa'azi da ku, ake wa'azi gare ku da shi.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Wanda ya zihari ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, to idan ba shi da ikon, ba shi da kuɗin da zai sai bawa mumini ya yanta shi, to sai ya azumin wata biyu majaranta guda biyu kafin ya kuma saduwa da waccan mata tasa da ya ziharin da ita.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Wanda bai samu dama ta yanta bawa ba, ba zai iya azumin wata biyu majaranta guda biyu ba, to Allah ya masa afuwa da cewa ya zo ya ciyar da miskini guda 60. Kowane ɗaya a ciyar da shi daga mafi rinjayen abin da ake ciyarwa na wato na garin da ake yake rayuwa a cikinsa.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله.
Wannan dan ku ba da gaskiya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama.
وتلك حدود الله.
Waɗancan ka ababen ambato fa iyakoki ne na Allah, ƙa'idoji ne nasa.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات.
Wallahi waɗanda suke saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an taɓar da lamarinsu irin yadda aka yi na gabansu. Allah kuma ya saukar da hujjoji bayanannu masu wato tsoratarwa kan wannan.
وللكافرين عذاب مهين.
Azaba mai wulaƙantarwa ta tabbata ga kafirai.
يوم يبعثهم الله جميعا جميعا فينبئهم بما عملوا أحصيه الله ونسوه.
Ka ambata nan da Allah yake tashin su baki ɗaya, yake ba su labari da abin da suka aikata na alkhairi ko sharri. Su sun manta, amma Allah ya tabbatar da abin da suka yi ɗin nan yana nan a rubuce.
والله على كل شيء شهيد.
Allah mahalarci ne shi da komai.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟
Ai ka san Allah ne ke sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Ba za a samu wata ganawa da ke tsakaninku ba daga abin da yake na adadin mutane wanda sun kai, in sun kai wato su uku ne, to Allah ne na hudunsu da iliminsa. In sun kai su biyar, Allah ne na shidansu da iliminsa. Ko mafi kankanta daga wannan adadi ko mafi yawa daga mutanenka, in suka haɗu adadin nan, to sai Allah ya zama yana cikin wannan adadi nasu. Kuma sannan sai ya ba su labari da abin da suka aikata ran alkiyama.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
Wata rana sai na Umar dan Khattab, Allah ya kare dagare shi, lokacin yana wato amirul mu'minina, yana khilafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taho a cikin banga-banga sahabbai suna tafe, ya himmata kan wani abu da ya taho a kansa. A tsakiyar hanya kawai sai aka ga wata mace, sai ta tsaye da shi, sai kuma ya tsaya. Duk abin da ya taho tare da shi a wannan lokaci sai ya dakatar da shi, sai kuma ya koma ya nutsu, ya sunkuyar da kai ina sauraron ta. Kuma ta ɗauki lokaci mai tsawo, amma ba a ga cewa ya ce mata ina da uzuri ba. Eh, ya yi shiru yana sauraron ta sai da ta gama abin da za ta gaya masa. To sabai har suka damu, sai bayan ya sallame ta ya taho ya dawo gurinsu, suka ce ya amir mu'minin, wace ce wannan? Ka taho kuma ta tsaye da kai akan hanya, kuma ka saurare ta, ka bata lokaci, ka bata kula irin wannan. Sai ce ku yi a hankali. Sai ce kun ga wannan ita ce wadda in ta yi magana Allah yake sauraron ta daga sama ta bakwai. Allah ma sauraron magana ta yake. Ce waye Umaru da zai saurare ta ba? Sai ce wannan ita ce Haulatu ya Sa'alabatu wanda aya ta sauka a kanta. Suka ce eh. To kuma abin da ta gaya masa kawai ce masa ta ce ya amiral mu'minina, ina son tunatar da ke wani abu. Ka ga da can sunanka Uwaimiru, eh, Uwaimiru, sannan ka zo ka zama Umaru, yanzu kuma ga ka amirul mu'minina, to ka ji tsoron Allah. Shi ne ta gaya masa. Sauran kuma abin da ta faɗa masa dai ƙarin bayani ne, amma wannan shine zuciyar wanda ta gaya masa. Da sunanka Uwaimiru, wato ɗan ƙaramin Umaru, kana jariri, ɗan ƙarami kake, ka zo ka zama Umaru, sannan kuma ka zama amirul mu'minina, to ka ji tsoron Allah. Eh, kawai wanda ta gaya masa kenan, wa'azin da ta masa kenan.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
An ga irin yadda magabata suke sauraron nasiha daga duk inda ta zo, ba sa kallon sai wanda ya isa Zai musu nasiha. Kowane ne in dai zai zo da abin da yake na nasiha da za su saurare shi, kuma cikin mutuntawa da girmamawa. Domin a cikin sauraron wannan nasihar sai wato wani ya zo maka da nasihar da za ta amfani duniyarka da lahirarka. Ba a rufe ƙofa, manya ba sa rufe ƙofa wajen karɓar nasiha daga wanda suka zo da ita. Ba a rena su saboda ba san abin da suka zo da shi ba. Eh. Kai duba ya sallallahu alaihi wasallama ya zuwa wanda aka hane su gaburan ganawa, sannan suke komawa zuwa abin da aka hane su gaburansa. Suke ganawa da sabo da shishigi da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Yahudawa. Lokacin da manzon Allah yake hana su gaburan wannan abin da suke yi, suna asartawa, suna hada wato wannan ganawa a cikin asiri, suna yin abin da yake na cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول.
Idan kuma sun zo maka ya sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga gaishe ka da abin da Allah bai gaishe ka da shi ba. Maimakon sai da kai assalamu alaika, sai su dinga cewa da kai assamu alaika. Wai su ne masa addu'a da mutuwa. Suna faɗa cikin rawukansu abin da suke faɗa na munanawa, sannan suna cewa me yasa Allah bai musu azaba ba dan wannan abin da suke faɗa.
حسبهم جهنم يصلونها.
Allah ya ce jahannama ce makomarsu kuma sai sun shige ta.
فبئس المصير.
Tar da makoma jahannama a gare su.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, in za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ku gana da abin da yake na sabo da shishigi da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dinga ganawa da tsoron Allah da kuma abin da yake na aikin alkhairi.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah sarkin da ake tara ku zuwa gare shi.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله.
Lalle ganawa da sabon Allah da waninsa ya tabbata daga shedan dan ya bakantawa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, amma ba zai iya cutar da su komai ba sai da abin da Allah ya izini a cikinsa.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lalle mumine su dogara ga Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan kuka zauna cikin majalisi na sauraron Alƙur'ani ko majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya ce da ku ku dan buɗa masa ya zauna, to ku buɗa masa. In kuka yi haka kuma Allah sai ya buɗa muku ya wadata ku a cikin aljanna.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
In aka ce da ku kuma ku tashi zuwa sallah ko wani ta na alkhairi, to ku tashi a cikin sha'awarku da kuma karsashinku. Allah sai ya ɗaukaka waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikinku da kuma wato a cikin ɗa'a da kuma ɗaukakawa cikin aljanna a cikin darajoji.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجويكم صدقة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku fara gabatar da wani abu ne neman albarka kafin ku gana da shi.
ذلك خير لكم وأطهر.
Wannan shi fa alkhairi gare ku kuma shi ne mafi tsarkakewa ga zunubanku.
فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
To sai ya zama a wannan lokaci an yi wannan umarni, ba za a gana da shi ba sai an ajiye wani abu na neman albarka tukunna. To kuma a lokacin babu wadatar, ba kowa yake da wannan abin da zai iya kawowa ba. To sai ya zama an samu kunci a cikin ganawa din. To shine sai Allah ya shafe wannan da cewa to idan ba ku samu damar da za ku kawo abin da za ku kawo ne neman albarka din ba, to sai ku wato Allah ya muku afuwa akan haka, babu komai. Eh.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجويكم صدقات.
Kun tsoraci ku gabatar da abin da yake na sadakoki kafin gabanin ganawa taku da shi.
فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله.
To idan ba ku yi wannan ba, to Allah ya karɓi tubanku, shi ke ne muku afuwa kan wannan. To sai ku tsaye da sallah da haƙoƙi da sannan ku ba da zakka, kuma Allah kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa. To a madadin wannan shine sai magabatan mu suka ɗauki Tunda wato an yi afuwa kan a gabatar da wani abu na dukiya a gare shi kafin ganawa da shi. To sai aka ɗauki cewa a madadin wannan duk abin da za a yi na alkhairi a ce to a salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a fara wannan abu. Tunda in karatu za ka yi na alƙur'ani ko za ka yi majalisin zikiri, wa ya koya maka wannan abu? Ai manzon Allah ne shi ya zo da shi. Saboda haka a gabatar da hadiya zuwa gare shi, yin salati zuwa gare shi. To salatin na shine a madadin wannan sadakar da ake bayarwa. Saboda haka duk sanda za a yi wani abu na alkhairi a dinga buɗe abin da salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko abin da ya sawwaka. Kuma akwai hadisin da yake cewa ba wani majalisi wato wanda za a shirya shi a gabatar da shi na neman yadda Allah subhanahu wataala, idan aka tashi wannan majalisi ba a gabatar da salatin Annabi ba, to masu abin za su fashe suna wari. Eh, suna wari, suna ɗoyi in dai ba a gabatar da salatin manzo Allah wannan guri ba. Saboda haka gabatar da salatin nan wata hanya ce ta Allah ya karɓi abin kuma Allah ya sa abin albarka.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Kai duba zuwa munafikai waɗanda Allah ya yi wato ya fushi da su, wani ɓangare ne na Yahudawa waɗanda ba sa tare da muminai kuma ba sa cikin waɗancan munafikai, ba sa cikin waɗancan Yahudawa. To su ‘yan raba ƙafa ne, suna rantsuwar ƙarya gare ku in sun zo inda kuke suna cewa su muminai ne, amma kuma Allah ya san maƙaryata ne a cikin wannan.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Allah ya tanadar musu azaba matsananciya gare su.
إنهم ساء ما يعملون، ساء ما كانوا يعملون.
Wallahi su abin da suka kasance suna aikatawa ya munana.
اتخذوا أيمانهم جنة جنة فصدوا عن سبيل الله.
Sai da kira tsanatsannan nasu kamar garkuwa ne gare su, sai suke tare mutane gabanin addinin Ubangiji.
فلهم عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare su.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Dukiyoyinsu da kuma ‘ya'yansu ba za su wadatar da su komai daga azabar Allah ba.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu tabbata a cikinta.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء.
Ka ambata ran da Allah yake tashin su baki ɗaya, za su dinga yi wa Allah rantsuwar ƙarya a irin wato a ranar alkiyama, irin yadda suke muku a duniya. Suna ganin cewa rantsuwar nan za ta tsere da su daga azabar Ubangiji bayan ba za ta yi musu amfani komai ba.
ألا إنهم هم الكاذبون.
Ina lalle su ne masu ƙarya a cikin wannan rantsuwa ta su.
استحوذ عليهم الشيطان فأنسيهم ذكر الله.
Shedan ya yi rinjaye kan hankalin su ya mantar da su ambatan Ubangiji.
أولئك حزب الشيطان.
Waɗannan su ne rundunar shedan.
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Namu wallahi rundunar shedan su ne tababbu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Wallahi waɗanda suke kangare wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su ne ababen rinjaye.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Ubangiji ya rubuta cin Allahul Mahfuz, ya hukunta cewa wallahi da shi da manzanninsa su ne za su yi rinjaye a cikin komai, ko da ƙarfin makami ko da ƙarfin dalili.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne, shi mabuwayi ne kan komai.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Ba za ka samu mutanen da wato suke imani da Allah imani na gaskiya ba, sun ba da gaskiya da Allah imani na sosai, sannan sun ba da gaskiya da ranar lahira, amma kuma ka same su suna soyayya da wanda ya kangare wa Allah ya kangare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko da masu kangare wannan sun kasance iyayensu ne, ko kuma sun kasance 'ya'yansu, ko kuma 'yan uwansu, ko kuma danginsu.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Waɗanda suke shata layi ga waɗanda ya zama sun kangare wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da iyayensu ne, ko da 'ya'yansu ne, ko da 'yan uwansu ne, ko da abokan zumuncinsu ne, waɗannan ne Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu.
نعم.
Ya kuma ƙarfafe su da tsarki daga gare shi.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yake shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara a cikinta, suna masa dawoma cikinta.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, Irin da'a da suka yi Allah ya karɓa, so kuma sun amince da ladan da Allah zai ba su.
أولئك حزب الله.
Wannan canan ka su ne rundunar Ubangiji.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Na'am, wallahi rundunar Allah su ne marabauta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ita soyayya Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce gaba da komai. Duk inda ya zama an rabu a cikin soyayya Allah da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ɗauki wani layi, to ba a kallon wato kuma wannan abin da za a kalla ba za a kalle shi ba. In dai wato abokan mu'amala su kan gare wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shikenan sai a haƙura, ba a kallon kuma komai sai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda magabata suka tsaya kansa kenan, kuma Allah ya musu jinjina. Sayyidina wato Mus'ab, sayyidina Mus'ab dan Umairu, wato ya yi fito na fito da dan uwansa wanda shi uwa ɗaya uba ɗaya, sanda ya kangarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubaidu dan Umairu dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma tun da ya saba da Annabi sallama ya zo ya fito na fito da shi, ya kashe shi a fagen fama. Haka sai na Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, shi mahaifinsa ne ma ya zama ya saba da Annabi sallama, ya kashe mahaifin nasa a saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wata alaka bata kai alakar zumunci na zumuncin manzon Allah da zumuncin musulunci ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa ya tsarkake Ubangiji.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ne buwaye mai hikima cikin tsarinsa.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Shi ne sarkin da ya fitar da kafirai na ma'abuta littafi daga gidajensu na Madina a farkon kora da aka yi musu.
ما ظننتم أن يخرجوا.
Ku kanku mumine ku ɗauka cewa za su fita ba, su ne Banu Nadiri na Yahudawa.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
Su ma Yahudawan waɗannan manya-manyan gidaje da suka gina su gandama-gandama, sun ɗauka cewa za su hana su su fita, za su musu kariya tsakaninsu da Ubangiji.
فأتيهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Allah sai ya zo musu inda ba sa tunanin zuwansa.
وقذف في قلوبهم الرعب.
Allah ya jefa razani a cikin zukatansu.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Sai ga Yahudawa na Banu Nadiri suna rushe gidajensu da hannunsu da hannun muminai.
فاعتبروا يا أولي الأبصير.
Ku sami izina daga wannan ya kuma abuta hankula.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
Ba dan Allah ya rubuta musu ƙaura su fita su bar wannan gari wato wanda suke ciki ba, da ya musu azaba a cikin duniya.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
Azabar wuta ta tabbata gare su a lahira.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan ya tabbata gare su domin su sun saba wa Allah da annabinsa sallallahu alaihi wa sallam.
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Wanda ya saba wa Allah, lalle Allah mai tsananin hukuma ne a gare shi.
ما قطعتم من لينة لو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Ya ku musulmi, ba ku yanke wata bishiyar dabino ba ko kuka bar ta kan asalinta tana tsaye sai da izinin Allah. Allah ya haka dan ya kunyatar da wanda suke fasikai na Yahudawa.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Haka kuma abin da Allah ya dawo da shi a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato daga abin da ya zama ba ku ne kuka yi sauri kuka je zuwa gare shi ba na daga dawakinku ko kuma raƙumanku da kuke hawa, Allah ya ba ku shi, ya dawo muku da shi, shi ake ce masa fai'i. To wannan
نعم. ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Sai dai Allah yana sallar da manzanninsa a bisa abin da a bisa wanda ya ga dama ne daga bayinsa. Wannan ba ku da haƙƙi a cikinsa. Shi ne abin da ake ce masa fai'i. An zo za a je a yaƙi a gwabza da kafirai, amma sai Allah ya sa wa kafiran nan tsoro tun ba a fara yaƙin ba, suka tsorata, suka gudu, suka bar dukiyarsu da makaman da abin hawan. To shi ake ce masa fai'i. To idan aka samu wannan, to sunansa fai'i, ba sunansa ganima ba, sunansa fai'i. In aka samu wannan fai'i, to ba wanda zai yi wata magana a kai sai abin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Yana da bambanci da ganima. Ganima an je an buga, an fafata, an kashe na kashewa, an ribace na ribacewa, sannan aka samu ganima. To wannan ganima kenan. Wannan kuma ba fafata komai ba, an zo za a yi yaƙi ne sai suka tsorata, suka gudu, suka bar dukiyar tasu. To wannan shine fai'i. To aka samu wannan, To kuma sai yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Shine Allah yake cewa wannan fai'i da ya samu, abinda Allah ya dawo da shi a bisa manzansa sallallahu alaihi wasallam na mutanen alƙarya irin su garin da ake kiransa Safra'u da Wadil Qura da Yambu'u, duk abin da ya faru kenan. An zo za a yi yaƙin, amma sai Allah ya sa musu razani, suka gudu suka bar ladansu. To wannan ya tabbata ga Allah da manzan sallallahu alaihi wasallama da ma'abuta kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Banu Hashim da Banu Muttalib, da marayu na musulmi waɗanda iyayensu suka halaka a wajen jihadi, duk suna da haƙƙi a cikinsa, da miskinai da waɗanda suke 'yan hanya wanda tafarki ya yanke musu.
نعم.
Allah ya faɗi yadda za a yi da shi ne don kai ya zama abin kewayawa tsakanin mawadata daga cikinku.
وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ya baku, fai'i ne ko ka ganima ce, to wannan ba sai ku karɓa kawai. Kada ku yi masa kwankwashi akan abin da ya kawo ya baku. Abin da dai ce gashi, ku karɓa ku ji daɗi. Abin da kuma ya hane ku bai baku ba, shi ma ku hannu gabansa. Kar ku ce ga wani abu nan ya kamata a baku ba a baku ba. Kada ku yi manzon Allah karambani a cikin wannan.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah a cikin rashin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato naƙadi ko kwankwasawa a cikin abin da bai baku ba.
إن الله شديد العقاب.
Wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Ku yi mamaki ga fakirai na daga muminai da kuma muhajirai wanda suka hijira suka fita daga gidajensu, aka fidda su daga gidajensu saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar dukiyoyinsu suna masu neman yarda daga Allah da kuma aminci da fifiko daga Ubangiji, suna taimakon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أولئك هم الصادقون.
Waɗannan su ne masu gaskiya cikin imaninsu.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Haka nan waɗanda suka zauna a gidan Madina suka sami imani wato da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne ansaru, da wanda suke wato suke tun kafin wannan lokaci suna son wanda ya hijira zuwa gare su, su ne ansaru ɗin. Suna kyautatawa gare su, ba sa samun wata buƙata ko wata hasada a cikin zukatansu daga abin da suka bayar suka biyo wa muhajirai na daga mutanen Makka. Sannan suna ba su abin da suke ba su, suna fifita wato muhajirai a cikin bukatarsu ko da suna da buƙata ta keɓantacce a cikin zukatansu.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wanda da aka tsare shi daga san kansa, to waɗannan su ne ainihin marabauta.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Da waɗanda suka zo daga bayansu, su ne muhajirai da ansaru, suna ta addu'a suna cewa Ubangiji kai gafara ga ƴan uwanmu, kai gafara gare mu, sannan kai gafara ga ƴan uwanmu wanda suka riga mu zuwa imani. Allah kar ka sanya mana hasada a cikin zukatanmu. Ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, Ubangijinmu kai ne mai gafara.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah kai ne mai tsananin rahama, kai ne mai jin kai ga ƴan uwanmu.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن خرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم.
Kai duba mana ya sallallahu alaihi wasallama zuwa wanda suka yi munafunci, waɗanda suke cewa da ƴan uwansu da waɗanda suka kafirce daga ma'abuta littafi na Bani Nadiri da kuma ƴan uwansu a cikin kafirci, suna cewa da su wallahi in an fitar da ku daga Madina za mu fita tare da ku, kuma sannan wato ba za mu taimaki wani akan ku ba har abada, idan za a yaƙe ku za mu taimake ku.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah kuma yana shaida cewa su maƙaryata ne cikin wani abin da suke faɗa.
لئن خرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم.
Wallahi idan an fitar da su ba za su fita tare da su ba, in aka yaƙe su ba za su taimake su ba.
ولئن نصروهم ليولن الأدبار.
Allah ya ce in ma da za su fito don su taimake su din, ba za su iya ba, za su girka a guje, ba za su iya taimaka musu da komai ba.
ثم لا ينصرون.
Sannan ba za a taimake su ba.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله.
Allah ya ce wallahi waɗannan munafukai sun fi tsoron ku da tsoron da suke wa Allah.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Wannan ya same su domin su mutane ne wanda ba sa fahimtar wa'azin da ake yi musu.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Ba za su iya ɗauku baki ɗaya ba sai dai daga wasu alƙaryatai ababen katangancewa ko kuma daga bayan katangogi.
بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Allah ya ce irin gaba da ke tsakaninsu tana da tsanani, za ku dinga ɗaukar cewa kamar kansu ɗaya, kamar suna da haɗin kai, amma Allah ya ce daban-daban su, zukatansu daban-daban ne cikin gaba da junansu.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wannan ya same su domin su mutane ne wanda ba su hankaltar imani.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم.
Misalin su a cikin munafunci kamar misalin wanda suke gaban su ne a kusa, wanda ya zama sun dinga ɗanɗana kuɗansu.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر.
Misalin su kamar misalin shaidan ne sanda ya zo yake ga Barsisal Abidina, yake cewa da shi ya kafirce ya daka tasa.
فلما كفر قال إني بريء منك.
Lokacin da Barsisal Abidina yadda ya kafirce din, to sai ce ni kubutacce ne daga gare ki, yake ga wa shaidan nan.
نعم، إني أخاف الله رب العالمين.
Yace shi wallahi yana tsoron Allah ubangijin sa kai kada ya halakar da shi.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها.
To sai sakamakon Barsisal Abidina da kuma shi shaidan ya zama wuta ce, jahannama ce wanda sai sun dawo a cikin ta.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan shine sakamakon azzalimai.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rai da ya ce nazari ta ga menene ta tanada ya zama guzurinta na gobe alkiyama.
واتقوا الله.
Sannan ku ji tsoron Ubangiji.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Allah maɗaukakin sarki yana kwaɗaitar da mu kan tanadin guziri a yayin da duk mai hankali wanda ya san kimarsa, ya san mutuncinsa, ba zai yarda ya tafi wani gari ba shi da guziri ba, dan yi haka zai wulaƙanta. Ba mai hankalin da zai tashi ya tafi garin da bai san kowa ba, ba shi da kowa a garin nan, amma ya tafi ba tare da ya riƙe guziri ba, ya je ya rasa wurin zama, ya rasa wurin kwana, ya rasa abin da zai kai bakinsa, dole sai ya wulaƙanta. To idan har a duniya ba za ka yi je kanka je ka yi tafiyar da baka da guziri ba don kada ka wulaƙanta, inda duk za ka je masafa ce ƙarƙanuwa, kwanaki ne yan rayuwa ce kaɗan. To wanda ya zama cewa ya gane wa kansa ba zai je wannan wulakanci na duniya ba, ya zai je wa kansa kuma ya tafi gidan lahira ba shi da guziri? Gidan lahira in ka tafi baka san adadin kwanakin da za ka yi da shekarun da za ka yi a cikin gidan lahira ba, kuma guzurin da za ka samu a lahira, a duniya Allah ya kaddara cewa za a nemi wannan guzurin. Saboda haka idan har ba za ka yi tafiyar duniya ba ka da guziri ba, to ya kamata ka zo ka yi tunanin wani guziri ke wa kanka da zaman rayuwar lahira. Ka duba yawan shekarun zaman da za ka yi a cikin gidan lahira, abin da ka tanada a nan shine za ka ci a can. Idan baka tanada ba, wanda zai baka? To saboda haka duk mai hankali Allah yana jin hankalinsa akan ya zo ya duba ya tunani ya gama wani tanadi yau kansa da abin da zai ci ranar gobe alkiyama. Shine abin da Allah ke gaya mana nan.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka bar biyayya ga Allah, Allah sai ya bar su a cikin kawukansu, a cikin tunanin kawukansu.
أولئك هم الفاسقون.
Waɗannan su ne ainihin fasikai.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Da 'yan wuta da 'yan aljanna ba za su zama daidai ba.
أصحاب الجنة هم الفائزون.
'Yan aljanna su ne marabota da ni'ima da kuma karamcin Ubangiji.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Ya sallallahu alaihi wasallama, da dai mun saukar da alkur'anin nan wato akan dutse, tare da ƙarfin dutsen nan, da kaga wato dutsen nan ya sun da kansa ya daddare na tsoron Ubangiji.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Irin canan ka misalce misalce muna ta saba su ga mutane dan su dinga wa'azantuwa.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Shine Allah sarkin da babu wani Allah da ya cancanci bauta sai shi kadai.
عالم الغيب والشهادة.
Shine masanin asirin da yake a bayyane da wanda yake a rufe.
هو الرحمن الرحيم.
Shine mai rahama ga bayansa a duniya da lahira, kuma shine mai jinƙan mu'mini su kadai a ranar lahira.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Shine Allah sarkin da babu abota da gaskiya sai shi kadai. Shine sarki wanda yake tabbataccen sarki a ranar alkiyama. Shine sarkin da yake makubuci ga dukkanin tawaya ta zahiri ko ta baɗini. Shine lafiyayyen sarki, shine mai amintar da bayansa, shine wanda yake ganin kowa amma ba wanda yake ganin sa. Shine mabuwayi cikin mulkinsa, shine mai karyawa sannan ya ɗora, shine mai jin girma.
سبحان الله عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Shine sarkin da yake tabbataccen sarki wanda yake halitta sannan yake shata halitta ba tare da ya kwaikwaye ta ba. Shine mai surantawa cikin mahaifa.
له الأسماء الحسنى.
Sunaye kyawawa guda 100 ba dai sun tabbata a gare shi.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa yana tasbihi gare shi.
هو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo a cikin Ad-Durrul Manthur fi Tafsir al-Ma'thuri, al-Imam Suyuti ya gabatar da wannan hadisi ya kawo shi, wanda sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake bashi wannan su waɗannan ƙarshen wannan wato sura ta wato suratul Hashri, sanda Jibril ya kawo masa ita, to sai yace da shi sallallahu alaihi wasallama: "Ya Rasulullahi, ɗora kanka, ɗora hannunka akan kanka." Sanda yake bashi waɗannan ayoyi, yace masa: "Menene ma'ana haka?" Sai yace: "Ai waɗannan ayoyi wato suna da sirri, shine dukkanin mutumin da ya ɗora kansa, hannunsa a kansa, sanda ake karanta waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul Hashiri, to magani ne su daga dukkanin kowace irin cuta in dai ba mutuwa ba. Suna maganin kowace irin cuta in ba mutuwa ba." Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya irin yadda Jibril ya bashi wannan sirri. Saboda haka yana daga cikin abin da ake samu ne daga fa'idar Qur'ani, in an zo karanta waɗannan ayoyi ƙarshen suratul Hashiri, akan ɗora hannu aka don a samu fa'idar da ke ciki. Yana maganin kowace irin cuta in dai ba mutuwa ba, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan sirri daga mala'ika Jibrilu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi magauta na magautanku ababen miƙa asirinku ya zuwa gare su.
تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة.
Ya ku masu imani da Ubangiji, kar ku dinga ɗaukan asirinku kuna miƙawa wanda suke mushrikai, wanda ba su ba da gaskiya da Allah ba. Sun kafirce da abin da ya zo muku na gaskiya, shine addinin musulunci. Suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ku kanku masu biyayya gare shi, suna kore ku daga mahaifarku dan kun ba da gaskiya da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama. Kar ku miƙa musu asirinku in dai kun kasance kun fita dan jihadi, dan neman taimakon addinin Allah, kuma kuna neman yardar Ubangiji subhanahu wataala. Kar ku riƙe su ababen miƙa asiranku zuwa gare su, wanda za ku dinga miƙa musu sirrinku da nuna musu soyayya a tsakaninku da su.
نعم، وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Allah ya ce ni ne masani da abin da kuka ɓoye da abin da kuke bayyanawa.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Wanda duk ya ɗauki asirinsa ya miƙa wa kafirai, wannan ya ɓata gaban tafarki madaidaici.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء.
Domin in sun dace da ku za su kasance magauta gare ku.
ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء.
Za su dinga miƙa hannayensu don su kamo ku, su dinga shimfiɗa muku abin da yake mummuna da harasansu da hannayensu.
وودوا لو تكفرون.
Suna gurin a ce ina ma ku zama kafirai kamar su.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة.
Wanda idan kun yi haka, abin da yake na zumuncin ku da 'ya'yanku ba za su wadatar da ku kuma ranar alkiyama.
يفصل بينكم.
Za a yi hukunci tsakaninku.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
قد كانت لكم إسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم.
Ita wannan aya ta baya ta sauka akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ce masa sayyidina wato Haɗibu dan Balta'atu, wanda ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wasiƙa, ya ce je ya kai ta, saƙo ne aka ba shi na amana. Ya karɓi wannan saƙo, amma wato sai ya je sai ya ɓoye wannan saƙo, ya bai wa wata mace, sai ta ɓoye wannan saƙo a cikin kitson kanta. To kuma sai Allah ya saukar da wannan tonon asiri cewa wannan saƙo da ka bayar aka ya sallallahu alaihi wasallama, saƙon na fa ba je an kai shi ba, saboda haka an ɓoye wannan saƙo. Saboda haka shugaba alaihi salatu wasalam ya bi diddigin wannan amana da wannan saƙo, sai aka samu wannan saƙo an sa shi a cikin gashin kai na wata mace, ta ɓoye wannan saƙo nata, saƙo nan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka ce ta kawo wannan saƙo, sai ce ita ce ita ba komai a jikinta, ba ta da wannan, ba ta da amana tare da ita. Sai aka ga shugaba yana nan ta ɓoye wannan saƙo a cikin gashin kanta. Sai na Ali ce, to ko ki fito da wannan saƙon ko in miki tsirara yanzu. Saboda haka sai ta kwance gashin kanta ta ciro wannan saƙo ta bayar. Eh, to Allah subhanahu wataala sai ya fahimci cewa wannan amana da shi Haɗibu ya ɓoye ta ba ya yi don munafunci ba ne, ya yi ta ne saboda akwai wato ‘ya'yansa da dukiyarsa a cikin wannan wanda aka ce ke musu wannan saƙon, ba don munafunci ya ba. Saboda haka Allah ya masa afuwa kan wannan abin da ya aikata. Eh.
قد كانت لكم إسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم.
Lallai kuna da kyakkyawan kwaikwayo a cikin sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalamu da wanda suke ba da gaskiya tare da shi na muminai, lokacin da suke cewa da mutanen su, hakika mu kubutattu ne da abin da kuke bautawa na gumaka, mun kafirce da bautar gumaka.
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Lallai gaba da kiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku har abada, har sai fa idan kun ba da gaskiya da Allah shi kadai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai faɗin Annabi Ibrahim sanda yake faɗa wa baffansa da sanin zan nema maka gafara Ubangiji, shi ma wannan yayi ne kafin ya san cewa ba a neman gafara ga wanda yake mai shirka da Ubangiji. Amma ni ba na mallaka komai tsakanina da kai da Ubangiji.
ربنا عليك توكلنا.
Ya Ubangijinmu, gare ka muka dogara.
وإليك أنبنا.
Zuwa gare ka muke mai da al'amuranmu.
وإليك المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa gare ka.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا.
Ya Ubangijin muka ka sanya mu jarraba ne ga waɗanda suka kafirce, Allah ka yi gafara gare mu ya Ubangijinmu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Wallahi Ubangiji kai ne mu bai mai hikima cikin tsarin ka.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Lalle kuna da samun kyakkyawan kwaikwayo ya ku al'umman nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuna da kyakkyawan kwaikwayo a cikin al'ummar ƙarshe, al'ummar da suka zo kafin ku, ga wanda ya kasance yana tsoron Allah, yana tsoron tsayawa gaban sa ranar lahira.
ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد.
Wanda ya ba da baya gaburan wannan, wallahi Allah mu daci ne, abin godewa ne cikin aikinsa ga abota da'arsa.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة.
Ana ƙaunar Allah ya sanya soyayya tsakaninku da tsakanin wanda kuke gaba da su na kafiran Makka in sun ba da gaskiya da Ubangiji.
والله قدير.
Allah mai iko ne kan yi kimsa musu musulunci su ba da gaskiya.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne gare ku, mai rahama ne a gare ku.
لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Allah baya hana ku ga waɗannan da ba su yaƙe ku ba na kafirai, sannan ba su fidda ku daga gidajenku a cikin Makka ba, baya hana ku ku yi musu abin da ke na alkhairi na ihsani, ku yi musu abin da ke na adalci tsakaninku da su.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
إنما ينهيكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم.
Allah yana lalle Allah yana hana ku ne ga barin waɗanda ya zama wato sun yaƙe ku. Sun yaƙe ku, sannan kuma sun fidda ku daga gidajenku na cikin Makka, sannan sun taimaki kafirai a kanku. To waɗannan Allah yana hana ku ku yi musu abin da ke na alkhairi.
ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk ya jibinci lamarinsu waɗannan, to lalle waɗannan su ne azzalumai.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan mumine mata sun zo muku sun ba da gaskiya da Allah da harasansu, sannan masu hijira daga garin kafirai sun to zuwa gare ku, to ku dinga jarraba su don ku tabbatar da gaskiyar su cewa sun zo zuwa gare ku ne don ƙaunar imani, ba don gudun waɗansu mazaje da aka ba su ba sa so na kafirai ba.
نعم. الله أعلم بإيمانهن.
Allah ne masani da imanin su.
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
In kun tabbatar da imanin su, to kar ku mai da su zuwa kafirai.
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن.
Su kafiran nan ba za su halatta gare su ba, su ma matayen nan ba za su halatta ga waɗannan mazaje kafirai ba, tunda ba su ba da gaskiya da Allah ba.
وآتوهم ما أنفقوا.
Sai ku ba su abin da suka bayar na sadakai mazajen su kafin ku na kafirai.
نعم. ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن.
Babu laifi gare ku ku aure su idan kun ba su sadakan nan nasu.
ولا تمسكوا بعصم الكوافر.
Amma fa kada ku yi riko da igiyoyin nan na aure na kafirai.
نعم. واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا.
Ku tambayi abin da aka ba su na sadakai kafin su zo zuwa gare ku, kuma su tambayi abin da suke na sadakan nan nasu.
ذلكم حكم الله يحكم بينكم.
Wannan hukunci ne na Allah da yake yin sa a tsakaninku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa a gare ku.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا.
Idan wani abu ya tsere muku na matayen nan naku, wato suka tafi zuwa kafirai, suka yi radda, sannan sai kuka je kuka yi yaƙi da kafirai nan, sai ya zama kun samo wayannan mata naku wanda suka tafi zuwa kafirai, kuka ciyo su a cikin ganima, to shikenan sai ku ba waɗancan sadakai na, idan ya zama wato kafirai sun ba su sadaki, kuma musu da sadakan nan nasu.
نعم.
Eh.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Sai ku ji tsoron Allah sarkin da kuke ba da gaskiya da shi. Amma wannan an yi amfani da shi lokaci kaɗan, kuma sannan Allah ya shafe wannan hukuncin. Magana ce da cewa idan matayen muminai suka yi radda, suka tafi gurin kafirai, suka je wurin kafirai, kafirai suka aure su, sannan ba a daɗe ba sai musulmi suka je suka yi yaƙi, sai suka ciwo ganimar waɗannan mata nasu, suka sake dawo da su a cikin mulkin daular musulunci. To cewa a ba da sadakin da kafirai suka bai wannan mata, an ce a ba da sadaki gare su. To sai zama wannan hukunci an yi shi ɗan lokaci ƙanƙani, amma kuma daga baya an daina yinsa, Allah ya janye shi. Idan musulmi wato matarsa ta gudu ta tafi zuwa kafirai, wani kafiri ya aure ta, sannan kuma aka zo aka yi yaƙi, sai ga kafirin nan ya sake dawo da wannan mata tasa, ta dawo gare shi a cikin yaƙin musulunci, to ba magana cewa a ɗauki wani sadaki mu a bi wancan kafirin, babu wannan abun, Allah ya ɗauki wannan hukunci. Eh.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا.
Ya wannan annabi mai girma, idan mu'minai mata sun zo maka suna cappa da kai kan cewa ba za su shirkanta kowa da Allah ba.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن.
Eh. Suka zo maka kan cewa ba za su yi shirka da kowa a cikin bauta ba, sannan ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su binne 'ya'yansu da binnewa don tsoron talauci ba, sannan ba za su zo da abin da yake na ƙage wanda suke ƙirƙira ba a gaban su, shine misalin kamar ɗa ɗan tsuntuwa, ba za su yi wannan ba, sannan kuma ba za su saba maka ba a cikin umarnin da ka ba su. To ya sallallahu alaihi wasallama sai kai cafa da su akan haka.
نعم. واستغفر لهن الله.
Ka nema musu gafara Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ne gare su.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kunna ku imani da Allah, Kada ku jibinci mutanen da Allah ya fushi da su. Su ne waɗanda suka ɗebe haso daga samun rahama Allah, irin yadda wanda ke cikin kabari ya ɗebe haso daga dawowa zuwa rayuwa.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke sammai da ƙasa ya tsarkake Allah ga barin abin da bai kamace shi ba.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, me yasa kuke faɗar abin da kun san ba za ku aikata ba?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ya girma a maki ƙwarai a gurin Allah ku dinga faɗa abin da kun san ba za ku aikata shi ba.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Wallahi Allah yana son wanda suke yaƙi a cikin neman jihadi, suke son taimakon addininsa, kai ka ce su wani gini ne abin ɗan fara junansa zuwa junansa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Ka ambata yayin da Annabi Musa yake cewa, ya ku mutane na, me yasa kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku?
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم.
Lokacin da ya zama sun kauce gabaran gaskiya, to Allah sai ya karkatar da zukatansu gabaran karɓar gaskiya din.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Shi ko Allah baya shirya mutane fasikai.
وإذ قال عيسى ابن مريم، وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka ambata ya wato lokacin da Annabi Isa dan Maryamu yake cewa, ya ku bani Isra'ila, hakika ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Na zo muku ina mai gaskatawa da abin da yake wato gabana na Attaura, kuma ina muku albishir da zuwan wani manzo wanda zai zo bayana. Bayan na tafi akwai manzon da zai zo bayan na tafi, sunansa Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Annabi Isa alaihi salatu wasalamu ya isar da wannan amana, ya gaya wa dukkanin wanda ya bayyana a zamanin cewa in ne muku albishir akwai manzon da zai zo bayana, shine khatimul anbiya'i. In ya zo sunansa Annabi Ahmadu, kuma ni na ba da gaskiya da shi, kuma ku ba da gaskiya da shi. Amma lokacin da wato Annabi Ahmadu ya zo musu da hujjoji bayanannu, sai suka cewa wato shugaba alaihi salatu wasalam yana cewa law anna Isa hayyan lama wasa'ahu illa tibai. Inda Annabi Isa dan Maryam zai zo a raye, babu abin da zai wadace shi sai dai ya sunnata, biyayya zai a gare ni. To me yasa yau kiristocin ba sa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya abin da shugaban nasu yake faɗa.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Saboda haka ashe kenan yadda su kira shi da Muhammadu Alqur'ani, haka ya kira shi Ahmadu a cikin Alqur'ani, ya kira shi Yasin a cikin Alqur'ani.
نعم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ya danganta masa abokin tarayya bayan kuma ana kiransa zuwa musulunci.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shiryan mutane a zalimai.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Suna nufin su buce hasken Ubangiji, wato shari'arsa da addininsa, da bakunansu da maganganunsu da suke na ƙage-ƙage da suke yi. Allah kuma ya alƙawarin cewa babu abin da yake nufi sai ya cika hasken musulunci, ko da kafirai sun ƙi haka.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Shi ne Allah da ya aiko annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shari'a da addinin gaskiya don ya cika hasken musulunci, wato ya rinjayar da musulunci akan dukkan addinai, ko da mushrikai sun ƙi haka, ko sun so ko sun ƙi, musulunci sai hau kan kowane addini.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
A cikin ayoyin nan guda biyu Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa wato sai ya rinjayar da musulunci, sai ya ɗauka shi akan dukkanin addinai, sai an waye gari ba a jin wani addini in ba musulunci ba. Duk da irin gatan da ake nuna waɗannan addinai da zama sun saba da shi, amma ya alƙawarin cewa sai ya rinjayar da musulunci, ba za a ji kowane addini ba sai shi. Ya yi can a baya.
Kafin wannan ayar ai ya gaya mana haka, wallahu mutimmun nurihi walau karihal kafiruna. Kalmar nan ta walau walau tana fa nuna mana wani abu cewa fa za fa a fafata ne. Walau kada ko da sun ki, to sai yayi abin da yake so. To kuma gashi ya faɗe ta a baya, sannan ya ƙara cewa kuma wato li yudhhiru ala dini kullihi walau karihal mushrikuna. Walau din su bi ta zo, walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna, ko mushrikai sun ki ko kafirai sun ki, sai ya rinja da musulunci kan kowane addini. To idan an ce ga wani mahaluki yana ja, Allah yana ja, waye zai nasara? Allah ne mai nasara, ba wanda yake ja da Ubangiji. Walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna. To shine irin waɗannan wato abin da muke gani yanzu, wannan bambancin da ake kulle kulle iri iri. Yau a shirya musulunci wannan, gobe a shirya masa wancan kaidin, gobe a shirya masa wancan kaidin. Irin wato kulle kullen da ake addinin, inda dai wannan kulle kullen za su tasiri, ya kamata a ce shekara 100 bayan an daina jin musulunci. Duk wannan abin da ake yi, aka ɗaurewa Isra'ilan nan, aka ɗaure mata, aka ba ta goyon baya, ake ta mutsike musulunci, ake ta mutsike musulunci. Dai kwanakin nan irin abubuwan da suke yi, banda an tashi gari, gari ne guda aka tashe shi, an yi raga-raga da garin, an kashe mutanen garin sama da mutum 100,000, tsakanin wanda aka kashe da wanda aka jikata, an share su, an yunwata su, an hana shiga musu da abinci, ba abinci ba ruwa. Sai ya zama wato in abincin ma ta jirgin sama ake jefa masa abinci na kada yunwa ta kashe su ta jirgin sama. To yanzu abin da yake faruwa, in ma sun tafi karɓar abincin sai a kashe su, an yunwatar da su, an hana su abinci. In kuma an naka abincin sai a hana a shiga musu da abincin, a kakkashe mu, a dinga ƙona motocin abincin. Abin da ake ta yi kenan yanzu, ana so a ƙarar da su, ana kashe su da harshashi, ana kashe su da yunwa, an kashe musu gidaje, an kashe musu iyaye da kaka, duk an share su baki ɗaya. Duk wannan abin saboda a ƙarar da musuluncin ake. Ana irin wannan a can a Sudan, ga sanan an kunna wannan wutar, an zira mata yau, an kasa kawo wata gudunmawa da za a kawo wata maslaha a kashe wutar. Duk musulunci ake waɗannan abubuwa. Amma tare da haka gashi ana ta musulunci. To za shi ta yi, suna yi, Allah yana yi, suna yi, Allah yana yi, suna ja, Allah yana ja, ma ga wanda zai nasara. Ba a taɓa wani jan bata da Ubangiji ba ce sai Allah ne zai nasara. Wani mahaluki ne wanda ya sa ina hannun da za ka yi jayayya da Ubangiji? Kawai abin ne lokaci. Suna yi, yana yi, suna yi, amma a ƙarshe shi zai nasara. Ko an yadda ko an yi ko an so. Ya ce walau kare al mushrikuna walau kare al kafirun. Za a yi ta yi, amma wallahi sai abin da Allah yake faɗa sai ya tabbata. Allah ya maganta mana.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, shin muna shirye da ku zuwa wani cinikayya ba wanda zai tsira da ku daga azaba mai raɗaɗi?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Ku bayar da gaskiya da Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku yi jihadi sun taimakon addinin Allah da dukiyoyinku da rawukanku.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku in kun kasance kun san haka, to sai ku aikata shi.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن.
Zai gafarta muku zunubanku, sannan kuma zai kankare muku sakuranku, ya shigar da ku aljannatai wanda ƙoramai suke kwarara ƙarƙashin su a cikin aljanna, zama da guraren zama kyawawa cikin aljanna.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
وأخرى تحبونها.
Da wata daban da kuke santa.
نصر من الله وفتح قريب.
Shine taimako daga Allah da buɗi makusanci.
وبشر المؤمنين.
Ka ya bishir ga mu'mine da nasara da buɗi gare su.
يا أيها الذين آمنوا كونوا كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku zama mataimaka ga addinin Ubangiji. Irin yadda Annabi Isa dan Maryamu yake cewa a cikin mutane na waye zai taimake ni a cikin taimakon addinin Allah? Na Allah da yake ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma'abocin fifiko ne mai girma.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Misalin waɗanda aka ba su Attaura amma ba su aiki da abin da ke cikinta, kamar misalin jaki ne wanda yake ɗauke da tili-tili na littattafai.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Tunda misalin mutanen da suka karyata da ayoyin Ubangiji, yanzu an ɗora wa jaki littafai, an masa dakonsa a cikin mangala, kawai yana ɗauke da su, ya san me a cikin yake ɗauke da shi? Bai san komai ba. To haka waɗanda aka ba su wannan a taurar da ba su aiki da ita, yadda ba san me a ciki ba, haka ma jakin da aka ɗora masa dakonta bai san me a ciki ba.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shirya mutane kafirai.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Ya ku wanda kuka zama Yahudawa, in ku riya cewa ku ne wato masoya Ubangiji, ku kaɗai Allah yake so, ba wanda yake Allah yake so sai ku, to ku ce kuna son mutuwa in kun kasance masu gaskiya cin wannan faɗa, wannan riyawa ta ku.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Allah ya ce har abada ba Yahudi ba zai taɓa gurin mutuwa ba, saboda mai saboda abin da hannunsa ya aikata. Sun karkashe annabawa ba adadi, sun kashe mutane ba adadi. Eh.
والله عليم بالظالمين.
Allah ne masani da azzalimai.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ce ne wallahi wannan mutuwa da kuke gudunta, wallahi sai kun haɗu da ita, sannan za a mai da ku zuwa Allah da yake ya san asirin ɓoye kamar da ya san asirin sarari, kuma zai ba ku labari kuma ya saka muku da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, in aka kira ku zuwa sallah, aka yi kiran sallah a ranar Juma'a, to sai ku tafi zuwa sallar Juma'a, ku bar duk abin da yake na cinikayya da waninsa.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi yafi muku alkhairi in dai ku kasance kun san haka, to sai ku aikata shi. Haramun ne aka ce an yi kiran biyu an fara huɗuba, to ciniki haramun ne. Allah ya haramta yin ciniki a wannan lokacin. Duk cinikin da aka shi a wannan lokacin tuɓatacce ne. Eh, in dai aka yi kiran biyu an fara huɗuba, to haramun ne a ciniki. Allah su yake aje komai a tafi aje a sallar Juma'a.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To kuma da an ce an yi da sallah, shikenan kuma shikenan sai ku je ku daidaita a cikin doron ƙasa, ku je ku nemi arzikin Ubangiji, ku ta nema da fifikon Ubangiji, ku ta ambatan Allah ambato mai yawa don ku samu rabauta. Nan wato Allah ya amfani da kalmar zikirullahi a gure biyu. Zikirullahi a matakin farko ta zo da ambatan ma'anar sallah, nan kuma zikirullahi ta zo da ma'anar ambatan Ubangiji. Can da yake gaya mana ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min jumu'ati fasau ila zikrillahi, to wannan zikirullahi annan ma'anarsa sallah ne. To amma kuma bayan an gama sallah, fa idza qudiyat salatu fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran. To wannan kuma zikirullahi ake nufi ma'anar la ilaha illallah da sauran ambatan Allah. Can zikirullahi sallah, nan zikirullahi kuma zikirin mai ma'anar zikirin. Eh, shine hujjar ba za a ga wato magabatan mu a sadatu sufiya sun ɗauki wannan umarnin na Ubangiji. In aka ce Juma'a ce, to sai ka ji wato kuma da an ce an idar da sallar Juma'a kuma sai a shigar da ambatan Ubangiji. Shine abin da Allah dan a nan Allah ya liƙa zikirin a ran Juma'a da haɗa shi da kuma gama sallar Juma'a, sai ake cewa zikirin Juma'a.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Idan suka ga abin da yake na cinikayya ko abin da yake na wasanni, sai su tarwatse su bakka ya sallallahu alaihi wasallama kana huɗu ba, su tafi neman cinikayya, su bakka a tsaye kana huɗu ba.
قل ما
Da kuma abin da yake na cinikayya.
والله خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzuta katan a razana suke.
هم العدو فاحذرهم.
Allah ya ce waɗannan su ne ainihin maƙiyanka, kai taka tsantsan da su.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah tsine musu albarka. Dan me suke ba da baya ga barin ba da gaskiya da imani?
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
In an ce ku zo, Rasulullahi ne muku gafara Allah da bakin nan nasa mai albarka, ku zo, manzon Allah ya ce Allah ya muku gafara, da an gaya musu haka sai su karkatar da harasansu da kawukansu, su zarce akan girman kai da kin ba da gaskiya.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم.
Daidai ne gare su ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah ba zai musu gafara ba.
لن يغفر الله لهم.
Har abada Allah ba zai musu gafara ba.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wallahi Allah baya shirye mutane fasikai.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Su ne suke cewa da shashinsu da shashinsu, suke gaya wa junansu, suna ba junansu umarni, kar ku taimaki wanda dike tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai san da suka tarwatse gabansa, sannan sai ku taimaka musu, amma dai suna tare da shi kar ku taimake su.
ولله خزائن السماوات والأرض.
Wanda suke cewa ka a taimaki sahabbai, ai taskokin arziki na sama da na ƙasa duk na Allah ne.
ولكن المنافقين لا يفقهون.
Sai dai munafukai ba sa fahimtar haka.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Suna cewa idan sun koma zuwa Madina daga yaƙin Banul Mustaliki, lallai wato manyan Madina za su kori wulakantattun Madina. Wai suna nufin wulakantattun su ne muminai kenan na sahabbai, su kuma su ne manyan Madina.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين.
Allah ya ce ba su da wata izza, izza rinjaye baki ɗayansa ya tabbata ga Allah da manzon Allah da kuma muminai.
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Sai dai munafukai ba sa sanin haka.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kar ku yarda dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku gabanin sallah da ambaton Ubangiji.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wanda ku da suke aikata haka, to waɗannan su ne waɗanda suke masu hasara a rayuwarsu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Ku ciyar da abin da Allah ya ba ku na daga dukiyarku, ku fidda zakka daga cikinta tun kafin ranar mutuwa ta zo wa ɗayanku, ya dinga cewa Ubangiji, ina neman Allah ya jinkirta masa a cikin sakacin da ya na bai ba da zakka ba, a ba shi lokaci wanda yake mafi kusanci, ya je ya sadaka ya fidda haƙƙin Allah tukunna a cikinsa, ya zama daga cikin bayan Allah managarta.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Allah ya ce shi ku yana cikin ƙa'idar Ubangiji, Allah baya jinkirtawa kowace rai idan lokacin mutuwar ta yayi.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani da shi da abin da kuke aikatawa. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa da ba da zakka da aikin hajji suna cin abubuwan da duk wanda ya jinkirta Allah ya ba shi dama ya yi ya ƙi, to in ya zo mutuwa sai ya nemi Allah ya jinkirta masa ya koma ya je. Allah kuma zai ce zai ba shi wannan damar ba. So ɗaya yake ba da wannan damar, ya ba shi bai yi ba, saboda haka Allah ba zai sake ba shi wata ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke samai da ƙasa yana tsarkake Allah gabarin abin da bai kamace shi ba.
له الملك وله الحمد.
Tabbataccen mulki da godiya sun tabbata a gare shi.
وهو على كل شيء قدير.
Shi Allah mai iko ne kan komai.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Shi ne sarkin da ya halice ku, akwai mai imani a cikin ku, akwai mai kafircewa daga cikin ku.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم.
Ya halicci samai da ƙasa da gaskiya, ko kuma bani Adama Allah ya halice ku ya kyautata surorinku. An ce dukkanin halittar da Allah yake yi, babu halittar da Allah ya wadda take kyan ɗan adam.
وإليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Yana sane da abin da ke samai da ƙasai, yana sane da abin da kuke asirtawa da wanda kuke bayyanawa.
والله عليم بذات الصدور.
Allah masani ne da halin da ke cikin zukatan bayinsa.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم.
Shin labarin wanda suka yi kafirci gabaninku bai zo muku ba ne, wanda dukkaninsu sun ɗanɗani kuɗarsu a yin azaba da Allah ya musu?
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا.
Wannan ya same su domin manzanninsu sun kasance suna zo musu da hujjoji bayanannu kan imani, amma sai suka dinga cewa dan me za a ce dan adam ne zai shirye su?
فكفروا وتولوا.
Sai suka kafirce suka ba da baya gabar imani.
واستغنى الله.
Allah kuma ya wadatu gabar imanin nasu.
والله غني حميد.
Allah shi ne mawadaci gabarin halittarsa, abin godewa cikin aikinsa ga halittarsa.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Kafirai masu kafirci suna riya cewa su ba za a tashe su ba.
قل بلى.
Ce ne wallahi.
وربي لتبعثن.
Ina rantsuwa da Allah da ya aiko ni, wallahi sai an tashe ku.
ثم لتنبؤن بما عملتم.
Sannan wallahi sai an labarta muku da abin da kuka aikata na alkhairi ko sharri.
وذلك على الله يسير.
Kuma tashin ku da yi muku sakamakon ne abu ne mai sauƙi gurin Allah.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma haske shi ne Alƙur'ani wanda muka saukan masa.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Ambataran da Allah yake tara ku ga ranar da ake tara bayi na rana ta ce ranar da ake kamunga a cikinta. Shine kamunga, ka ci rabonka ka ci rabon waninka. Shine kamunga da Hausa. Allah zai tattara 'yan aljanna a shiga gidan aljanna duk ita.
وبئس المصير.
Tar da makoma wuta gare su.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Babu wata musiba da ke faruwa ga wani bawa don ta jarraba shi da izinin Allah.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Wanda duk ke ba da gaskiya da Allah, to Allah zai shiri zuciyarsa ya zuwa haƙuri a kanta.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Kuma Allah ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Idan kuwa kun ki ba da gaskiya da Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallam, to wallahi babu abin da ke ga manzanmu sai isar da sako bayananne.
الله لا إله إلا هو.
Allah shine da Allah da ba wani Allah sai shi kadai.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mu'mine su dogara ga Allah.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wallahi ku sani daga cikin matayenku da 'ya'yanku kuna da abokan gaba, sai ku yi takatsantsan.
نعم.
Eh.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Amma fa idan kun yi afuwa a gare su, kuke rangwame, kuke nemi gafara ta Allah gare su, Allah mai gafara ne mai rahama a gare ku.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
An ce wato ta yadda ake gane waɗannan wanda suke zama fitina a cikin iyalin mutum, daga cikin matayen mutum da kuma 'ya'yansa, daga mafi bayyanar hanyoyin su ne wato waɗanda suke biyayya ga mazajensu da kuma iyayensu akan abin da ake ɗora su akan biyayyar Allah subhanahu wataala. Duka 'ya'ya da matan da suke binka akan abin da kake ɗora su akai na hanyar Allah, to su ne waɗanda suke 'ya'yan da matan da suke biyayya ta gaskiya. Haka kuma wato waɗanda suke taimakonka akan aikin alkhairi. Za ka yi abin da yake mai kyau sai su taimake ka akan kai. Za ka yi abin da yake sana ganin akwai gyara kai su baka shawara kada a yi abu kaza. To tana ake gane waɗanda ba fitina ba. Amma duk mata da 'ya'ya wanda za ka dinga wajahar da su kan ga abin da ya kamata ku yi na alkhairi, wanda za a gudu tare a tsira tare, ba sa yi, to suna cin wannan fitinar. Duk mata da 'ya'yan da zai zama za ka ta sama aikin alkhairi su dinga kashe ma gwiwa, suna cin wannan fitinar. Amma waɗanda ka ga cewa da ka ce da su ga yadda nake so ku bi, ko matan ko 'ya'yan akan alkhairi kuma su bi ka, sannan za ka zo alkhairi su taimake ka akan kai, to su ne waɗanda ba fitinar ba. Eh, taka ake ganewa.
والله عنده أجر عظيم.
Lada mai girma ya tabbata ga Ubangiji.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Sanda Allah.